Am I Jeremiah? Yeah.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 5 cikin watan Satumba, shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin nan da Turanci ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka bamu a yau, muna cin gaba da kan jawabi da muka fara jiya, Salama ko ta ina, kashi na biyu. Kan jawabinmu ita ce Salama ko ta ina, kashi na biyu, inda kuma aka bamu karatu yana daga Ibraniyawa Sura 12, 14 da 15. Ibraniyawa Sura 12, 14 da 15. Ku himmatu ga zaman lafiya da kowa, ku kuma zama a tsarkakeke, in ban da shi kuwa ba wanda zai ga Ubangiji. Ku kula fa kada kowa ya kasa samun alherin Allah, kada kuma wani tushen ɗacin rai ya tabbata, ya haddasa ɓarna har ya ɓata mutane masu yawa ta haka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Har yanzu na sina daga inda muka yi karatu, Ibraniyawa Sura 12 aya 15. Ibraniyawa Sura 12 aya 15 na cewa, ku kula fa kada kowa ya kasa samun alherin Allah, kada kuma wani tushen ɗacin rai ya tabbata, ya haddasa ɓarna har ya ɓata mutane masu yawa ta haka. Ibraniyawa Sura 12 aya 15. Ku kula fa kada kowa ya kasa samun alherin Allah, kada kuma wani tushen ɗacin rai ya tabbata, ya haddasa ɓarna har ya ɓata mutane masu yawa ta haka. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta da kuma alherin biyayya ga kalmarsa. Amin. Bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar a yau akan jawabin da ya ce Salama ko ta ina, kashi na biyu. Salama ko ta ina, kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, salama tana cikin ababen da ake bukata idan ana so a samu cin gaba. Wato salama babban abin bukata ne idan ana neman cin gaba. Tana da mahimmanci sosai a kasancewan ƙosan lafiya na ɗan adam. Hakan nan kuwa mu tuna cewa shi Ubangiji Allah shi ya ƙirƙiro salama, shi ne kuma yake riƙe da ita, yake biye da ita. Kaunataccen Ubangiji, akwai irin salama da takan zo bisa ga yanda muhallinmu ta kasance, wato yanayin muhalli. Irin wannan salaman za a ce da ita na jiki, wato salaman na jiki yana nan, akwai kuma salama wanda ba na jiki ba, na ruhu ne. Kaunataccen Ubangiji, gaskiyan ita ce duk wanda yake a kaunatacce na Allah, wato mai kaunar Allah, to lalle ne a san cewa ana cikin kaunar Allah bai hana damuwa ya kasance ba, bai hana ba. Wato a ganin cewa an karɓi Allah, an zama nasa, ana kaunansa, bai nuna cewa ba za a sadu da damuwa ba. Idan muka duba littafin Ayuba Sura 1 aya 1, Ayuba Sura 1 aya 1, Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa Ayuba amincacce ne, mai tsoron Allah, mutumin kirki natsatse, yana kin aikata kowace irin mugunta. Mun ga wannan akan Ayuba. Amma sa'alin da muka zo a Ayuba Sura 1 aya 10, Ayuba Sura 1 aya 10, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa Ayuba ya faɗa cikin damuwa har matansa tana ce ya zagi Ubangiji ko ya la'anta Ubangiji domin ya mutu ya huta.
Amma sai Ayuba ansawarsa a cikin Ayuba Sura 1 aya 10 ya ce, lokacin da Allah yake aiko mana da alheri mun yi na'am da shi, amma yanzu da wahala ta zo muna yin gunaguni. Littafi Mai Tsarki ya ce cikin dukan wahalar Ayuba da ya sha bai sa wa Allah laifi ba. Lalle wannan yana ba mu misali domin ya tabbatar mana cewa ƙaunar Allah da tsoron Allah ba za ta hana damuwa a cikin rayuwa ba. Kaunataccen Ubangiji, tsoro yana ɗauke salamar mutum. Amma idan an dogara ga Allah, an sa Allah ya zama shi ne aka dogara gare shi, an amince da shi, to za a ga cewa shi Ubangiji Allah zai ba da salama. Za mu ga wannan Ishaya Sura 26 aya 3. Ishaya Sura 26 aya 3 ita ce nasinmu na jiya. Littafi Mai Tsarki ya ce mana shi Ubangiji Allah zai kiyaye cikin cikakkiyar salama duk wanda ya ba da gaskiya gare shi kuma ya dogara gare shi. Kaunataccen Ubangiji, ashe cikakkiyar salama tana zuwa ne ta wurin karɓan Yesu Kristi. Za mu ga wannan cikin Romawa Sura 5 aya 1. Roma Sura 5 aya 1 ta ce, saboda haka ana samun ɓarata ta wurin bangaskiya. Wato duk wanda ya samu bangaskiya zai zama ɓaratacce. Muna da salama da Allah ta wurin Ubangiji mu, ta wurin Ubangijinmu Yesu Kristi. Wato za a zama ɓarattu kuma a samu salama ta wurin Ubangiji Yesu Kristi. Wannan shine Roma Sura 5 aya 1. Roma Sura 5 aya 1. Kaunataccen Ubangiji, amma fa a mai da hankali domin akwai abin da yake sa 'ya'yan Allah sukan yi rashin, wato rayuwa irin ta rashin kwanciyar hankali ko kuma salama. Menene wannan? Wannan shine ɓacin rai. Ɓacin rai, wato tushi na bakin ciki. Kaunataccen Ubangiji, za a ga cewa ko da yake ɓacin rai ko tushin bakin ciki yana iya ya taɓa tunani da hankalin mutum, amma mu san cewa musamman wanda yake da ɓacin rai nan a zuciyansa shi ne tafi kawo masa hatsari. Shi ne tafi kawo masa hatsari. Idan mutum yana da bakin ciki, musamman domin wani damuwa da wani ya masa, to sai ka ga an fara samun kishi. Bayan an fara samun kishi, sai ka ga haushi yana shigowa. To hakan nan a hankali sai a zo a ga cewa an shiga rashin gafartawa, wato idan an yi ma mutum laifi sai ya ƙi gafartarwa. Hakan nan kuma idan muka mai da hankali ga wannan kalma na bakin ciki ko tushin bakin ciki, to za mu ga cewa yana ba da irin rayuwar da babu daɗi, irin rayuwar da ta bakin ciki ce. Hakan nan kuma yana hana murna da salama. Duk wanda yake riƙe da bakin ciki da fushi zai ga cewa babu murna, babu salama. Kaunataccen Ubangiji, wai yaya ne bakin cikin nan yake gabatowa, daga ina yake fitowa? To, za mu ga cewa wannan bakin ciki yana zuwa ne sa'ilin da mutum ya saɗu da halin da bai cancanta ba. Idan aka yi ma kaunatacce abin da bai kamata ba, sai ka ga bakin ciki ya fara shigowa. Wato, tunani ne na kaman an ji ma mutum, wato an ji masa, an raunana a zuciyarsa, ko da yake ko a jiki ne ko kuma a tunani. Abin misali shine zai iya zama abin misali ga mace wadda mai nemanta da aure ya yashe ta, ya fasa. Hakan nan kuma zai iya zamanto idan mace Ta kama mijinta cikin fasikanci ko kuma miji ya kama matarsa, to wannan ma yana kawo bakin ciki. Haka kuma idan a ma'aikata ba a samun abin da ya cancanta, abin da ya kamata mutum ya mora an hana shi, to lalle irin wannan yana kawo bakin ciki. Haka kuma inda aka samu fyaɗe, wato idan an yi ma mace fyaɗe, za a ga cewa bakin ciki zai iya faɗowa, ko kuma idan 'yar mutum ne aka yi wa ko iyayen za su iya su faɗa a bakin ciki. Kaunataccen Ubangiji, shin kam ana fuskantar wani tushen bakin ciki ne wanda aka samu bisa ga irin halaye da aka fuskanta? Kaunatacce, ina roko ku mai da hankalinku domin wannan ba zai yi muku riba ba. Duk wani bakin ciki da za a bari cikin zuciya ba zai ba da riba ba. Bakin ciki yana cinye duk wanda ke ɗauke da shi. Bakin ciki ba abu mai kyau ba ne, a'a, har ma yakan taɓa irin lafiyar mutum. Duk wanda yake da bakin ciki ba za a gan irin wannan da cikakkiyar lafiya ba. Hakan nan kuma bai dakata ba, za a ga duk mai bakin ciki zumunta da Ubangiji Allah yana da wuya tsakanin Allah da irin wannan domin bakin ciki. Don haka, kaunataccen Ubangiji, a mai da hankali. Kaunatacce, mai yiwuwa kun taɓa ji na yi labarin wani mutum da surukinsa. Wato mutumin nan matarsa ta rasu, da ta rasu kuma 'yarsu guda ɗaya ne, 'yar kuma ta kama da uwar tasa. Da ya samu suruki da ya aure ta, sai wannan suruki kullum yana mata duka, bai riƙe ta cikin ƙauna da soyayya ba. Wannan sai ya sa babanta ya faɗa cikin bakin ciki, bai ya ma ƙaunan ganin mijinta ba. To bisa ga wannan sai bakin ciki ya kasance cikin zuciyan shi wannan uban yarinyar, har ya kawo masa wata irin rashin lafiya da jikinsa yana ta kumbura. Ya yi yawo duk asibitoci gun likitoci da saura, amma ya kasa samun menene maganin wannan. A ƙarshenta da ya zo ya fahimci wannan abin ruhaniya ne, sai ya koma ya nemi wannan surukinsa, ya nemi sulhu. To bisa ga gafartawa da ya yi wa surukinsa nan, ya nemi sulhu, to hakan nan ne aka gaya mana cewa ya zo ya samu warkewa, domin an gaya mana a labarin da ya rungumi shi surukinsa, sai ya ji zoben shi ya faɗi. Zoben nan kuma tun ya yi da yana iya cirewa, amma da ciwon ta fara bai ya iya cirewa ba, sai ga zobe ta faɗi, yana nuna alama ya saɓe. Kaunataccen Ubangiji, idan muna so lalle Allah ya kasance cikin rayuwarmu, ya kuma ba mu irin salamar tasa, to lalle ne sai dai mun cire dukkan bakin ciki da ke cikin zuciyarmu a yau. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka ja hankalinmu a yau, inda ake mai da hankalinmu aka ce mu bincika zuciyarmu mu gani, mu tabbatar cewa babu wani bakin ciki da ke cikin zuciyarmu. Idan kuma mun tarar akwai, to bari mu je gurin Ubangiji mu yi addu'a mu roke shi domin ya cire mana wannan, ya warkar da mu daga bakin ciki. Maimaitawar inda aka ja hankalinmu, kaunatacce, a binciki zuciya a ga shin akwai bakin ciki, akwai wanda aka riƙe a zuciya. Idan an ga irin wannan, a koma gurin Ubangiji a yi addu'a domin a samu warkewa da kuɓuta. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi domin mu mori salama ko ta ina, kamar yadda kan jawabinmu ya ce.
Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna Karin Magana, Karin Magana Sura 10. Karatun bishara cikin shekara, za mu karanta Karin Magana Sura 10. Kaunataccen Ubangiji, yau Lahadin nan bari ta zama mai alheri, bari ta zama mai wadata. Bari mu je mu yi sujada da 'yan uwa domin mu mori albarkan wannan Lahadi. Bari wannan mako na aiki ya zama mako mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Oh, karba, karba ya Uba, karbi godiya. Ubangijinmu Yesu, karbi godiya. Ba shakka karba godiya.